Labaran na yau za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da harajin tsaron intanet. A kuma labaran na yau za ku ji cewa hukumomi a ƙasar nan sun gano haramtattun matatun man fetur guda 50 a yankin Niger Delta. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na shirin sauke ministan tsaron ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 13 ga watan Mayun shekarar 2024. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa Babban Bankin ƙasar nan CBN umarnin dakatar da fara amfani da dokar cire harajin tsaron intanet. A baya-bayan nan dai batun soma amfani da dokar harajin yaƙi da masu aikata laifuka ta yanar gizo ta haifar da muhawara mai zafi a cikin ƙasar nan. Sai dai umarnin dakatar da dokar da shugaban ƙasa ya bayar na zuwa ne bayan matsin lamba daga ɓangarori da dama da suka haɗa da ƙungiyoyin fararen hula da na ƙwadago da kuma majalisar wakilai, wanda ta nuna ɓacin ranta da matakin. Lokacin da CBN ya ba da umarnin fara amfani da dokar, Shugaba Bola Ahmed Tinubu baya ƙasar, amma ko da ya dawo ya ba da umarnin dakatar da ita saboda koke-koken da suka biyo baya. A wani labarin, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taya zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Chadi Mahamat Deby murnar nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a makon da ya gabata. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, Shugaba Tinubu ya ce nasarar gudanar da zaɓen da aka yi a ƙasar ya nuna irin kishi da al'umma da gwamnatin Chadi ke da shi wajen mayar da ƙasar kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma tabbatarwa da zaɓaɓɓen shugaban Chadi cewa Najeriya za ta ci gaba da aiki kafaɗa-kafaɗa da ƙasar, a yayin da ya ce duka ƙasashen biyu ke neman bunƙasa zaman lafiya da tsaro da ci gaban al'ummomi a ƙasashen. Sanarwar ta kuma ce Shugaba Tinubu ya yi kiran ci gaba da aiki tare da haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Tinubu ya kuma yi fatan alheri ga Mahamat Deby a tsawon wa'adin mulkinsa. A wani labarin, a yau Litinin ƙungiyar ƙwadago za ta fara zanga-zanga a faɗin ƙasar nan saboda ƙarin kuɗin wutar lantarki da kuma cire tallafin da gwamnatin tarayya ta yi a ɓangaren wutar lantarki. Ana dai sa ran matakin na ma'aikatan zai kai ga rufe hedkwatar hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasar nan da ke Abuja, da ma'aikatar wutar lantarki da kuma ofisoshin kamfanonin rarraba wutar lantarki na jihohi. Idan za a iya tunawa, hukumar NERC ta sanar da ƙarin farashin wutar lantarki ga abokan hulɗar Band A a wani taron manema labarai a Abuja ranar 3 ga watan Afrilu, inda ta bayyana cewa waɗanda abin ya shafa za su biya Naira 225 a kowace kilowatt, sama da Naira 68 kilowatt a baya kenan. Wannan ya nuna an cire tallafin daga kuɗin kwastomomi a rukunin A, wanda ya ƙunshi kusan kashi 15 cikin ɗari na jimillar masu amfani da wutar lantarki miliyan 12.82 a duk faɗin ƙasar. A wani labarin, Majalisar Dokokin Tarayya da Majalisun Jihohi 36 na tarayya da kuma hukumominsu za su kashe kimanin Naira biliyan 724 a bana, kamar yadda wani bincike ya tabbatar na kasafin shekarar 2024. Wani bincike ya kuma nuna cewa albashin da alawus-alawus na 'yan majalisar tarayya da na jihohi zai janyo wa ƙasar asarar kusan Naira biliyan 50 a bana. Hakan na nufin gwamnatin tarayya da na jihohi sun ware kimanin Naira biliyan 673.94 ga majalisun ƙasar da na jihohi da kuma hukumomin da ke da alaƙa da su a cikin kasafin wannan shekarar. A wani labarin, gwamnatin jihar Zamfara ta nesanta kanta daga sulhu da take zargin wasu mutane da take kyautata zaton suna aiki da shirin sulhu da gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi don tattaunawa da 'yan bindiga domin magance matsalar 'yan bindiga da jihar ke fuskanta. Cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya fitar, Comrade Manir Mu'azu Haidar Ƙaura ya ce gwamnatin Zamfara ta damu matuƙa da yadda wasu mutane da gwamnatin tarayya ta wakilta suke ƙoƙarin yin sulhu da 'yan bindiga a wasu sassan jihar. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya sha bayyanawa a wurare daban-daban cewa gwamnatinsa ba ta da wani shiri na yin tattaunawar sulhu da 'yan bindiga. A wani labarin, hukumomi a ƙasar nan a ranar Lahadi sun ce sun gano wasu haramtattun wurare guda 50 da ake aikin tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin rundunar Operation Safe Delta da take aiki a yankin Niger Delta mai arzikin man fetur a ƙasar nan, John Okeke, ya ce sojoji na ci gaba da kai hare-hare kan masu fasa ƙwaurin mai a yankin. Okeke ya ƙara da cewa an kama man fetur mai yawa sosai da aka sace. Ƙaruwar satar man fetur da ake yi a ƙasar nan dai na matuƙar yin illa ga tattalin arziki. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe 15 masu arzikin ɗanyen mai a duniya, inda take a matsayi na takwas a fannin arzikin man, sannan ta shida wajen fitar da man.
Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A wasannin wannan mako na jiya Lahadi, idan muka leƙa nan gida Najeriya, za mu ga yadda Sunshine Stars ta yi ci ɗaya mai ban haushi wa Rivers United. Za kuma mu ƙetara zuwa gasar Premier League ta Ingila, inda Arsenal ta lallasa Manchester United a filin wasa na Old Trafford da ke birnin Manchester. Trossard ne dai ya samu Manchester tun a minti na 20 ya sharara mata ƙwallo ɗaya. A haka dai ta riƙe Manchester har zuwa tashi. A gasar La Liga kuma ta Spaniya, za mu ga yadda Cadiz ta lallasa Getafe da ci ɗaya mai ban haushi, ita kuwa Atletico Madrid ta lallasa Celta Vigo ita ma da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Valencia da Rayo Vallecano suka tashi can jaras, wato 0-0 a turanci. Ita kuwa Real Betis ita ma ta lallasa Almeria da ci 3-2. Ƙarshen labarin wasan namu kenan.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na shirin sauke daɗaɗɗen abokinsa Sergei daga muƙamin ministan tsaron ƙasar. Kamfanonin dillancin labaran ƙasar sun ce Shugaba Putin na shirin naɗa Mr. Sergei shugaban Majalisar Tsaron ƙasar. Sergei mai shekara 68 ya shafe shekaru 12 yana riƙe da muƙamin minista a ƙasar. Wasu takardu da Majalisar Dokokin ƙasar ta wallafa sun ce Andrei Belousov ne zai maye gurbin ministan tsaron. Mr. Sergei ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin da Rasha take yi a Ukraine. Wasu bayanai daga gwamnatin Rasha na nuna cewa Shugaba Putin na son Mr. Sergei ya karɓe ragamar Majalisar Tsaron ƙasar daga hannun Nikolai Patrushev. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da harajin tsaron intanet. A kuma labaran na yau kun ji cewa hukumomi a ƙasar nan sun gano wasu haramtattun matatun man fetur guda 50 a yankin Niger Delta. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran kun ji cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na shirin sauke ministan tsaron ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.